Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Babban jarumin masana'antar Kano, wato Sarki Ali Nuhu, ya yi cancel ɗin Davido a cikin fejinsa, kuma ya yi kira ga 'yan uwa musulmi baki ɗayan mu mu fito mu nuna fushinmu da kuma nuna wa Davido kuskurensa a dangane da abin da ya aikata wa addinin Islama da kuma ita kanta sallah ta cikin addinin Islama. Lalle babu shakka wannan al'amari da yake faruwa yanzu haka kuma abin da yake trending din a social media, hakika ya kai ya kawo ga ran musulmi ya ɓaci ƙwarai da gaske, ta yanda mutane da dama suka rasa gane menene asalin dalilin da yasa Davido din ya haka, tsanarsa da musulunci ce ko kuma menene abin da yake nufi, abin da yasa ya aikata wannan al'amari. Wanda daga bisani kuma yanzu haka bayan cancellation da ake ta yi daga cikin account ɗin mutane da suke suna unfollowing ɗinsa, ta kai ta kawo ga Davido ɗin ya ji irin ƙorafin da 'yan uwa musulmi suke yi a kansa, wanda kuma har ta kai ta kawo ga Davido ɗin ya cire bidiyon da ya yi, duba da yanayin yadda ake hange da kuma ganin cewa abin da duk ya yi ɗin ba abu ba ne wanda ya dace. Wanda yanzu haka ta kai ta kawo a matsayin Davido na babban mawaƙi an mai da shi wani ƙarami a dangane da yanayin taɓa addinin musulunci da ya yi, duba da yanayin yadda waɗansu mutanen suke hange da ganin cewa ai Davido ɗin ya kai ya da abin da ya ga dama a rayuwar nan ta duniya. Sai dai babu shakka musulmai yanzu haka sun nuna masa iyakarsa a dangane da abubuwan da yake aikatawa ta yanayin yadda ya taɓa musuluncin. Har yanzu ba a ji ta bakin babban mawaƙin ba, wato Davido, asalin abin da ya sa yi wa wannan waƙa tashi wannan concept ɗin mai nuna cewa ana cin mutuncin addinin musulunci, wanda yanzu haka mutane masu sauraro sun je suna so su ji menene abin da ya sa Davido ɗin ya kwaɗaita akan cewa ya yi wa musuluncin haka. Sai dai har yanzu ba a ji ta bakin Davido ɗin ba, an dai hango inda ya cire posting ɗin waƙar da ya yi. Lalle hakan ya kwantarwa da yan uwa al'ummar musulmi hankali ta wani ɓangaren, sai dai ta wani ɓangaren mutane suna ganin cewa har yanzu abin da Davido ɗin ya kuskure ne kuma ba za a taɓa yafe mai ba, yayin da wata majiya take bayyana mana cewa a yanzu haka Davido an kai shi kotun shari'a addinin musulunci duba da irin abin da ya wa addinin musuluncin, ya zo ya amsa laifinsa kuma ya ba al'ummar musulmi haƙuri ga baki ɗaya akan abin da ya musu, kuma ya yi rantsuwa akan cewa ba zai ƙara aikata irin abin da ya yi kwatankwacinsa ba. Lalle babu shakka yanzu haka muna nan muna bibiyar irin wannan rahotanni don mu ji menene abin da Davido zai ce a dangane da wannan lamari, duba da yanayin yadda addinin musulunci ya kasance haske. Mu dai fatan mu har yau har gobe Allah ka ci gaba da ɗaukaka addinin musulunci, ka kuma ci gaba da kare addinin musulunci, ka kuma ci gaba da kare al'umma musulmi baki ɗaya. Wanda mutane da dama suka nuna ɓacin ransu kuma suka yi tir kuma suka yi Allah wade kuma suka yi addu'ar Allah ya ƙara wa musuluncin haske da kuma girma da ɗaukaka. Dukkanin wani mai son karya musulunci, Allah Ubangiji ka karya shi kuma wane ne. Allah Ubangiji ka ƙara wa Annabi Muhammadu daraja sallallahu alaihi wasallam. Ni ma fata na a nan wajen shine Allah Ubangiji ka ƙara wa musulunci babbar garkuwa wacce take mara iyaka kuma mara adadi. Allah ka sa mu dace, Allah ka ci gaba da ganar da mu akan hanya madaidaiciya.